To, ɗan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku ci gaba da yin haƙuri da mu da bibiyan mu a cikin wannan karatu mai albarka da muke ƙara muke fahimtar da mutane shi domin Allah ya kawo mana sassauci. To mun zo mun yi misali akan abubuwa guda biyu. Sai ya kasance waɗannan abubuwa guda biyu muna da ɗabi'a guda biyu. Ɗaya ya zama ɗabi'an nari, ɗaya kuma ya zo da ɗabi'an ma'i. To shi kuma dama ruwa duk inda yake baya haɗuwa da wuta. Haka kuma wuta duk inda take aka ce ga ruwa, to kashe ta yake. Shi yasa ko a lahira mazaunin kowanne daban ne. To a ƙa'ida in kana so ka ji daɗin aure, idan kana son zaman lafiya ne, to a cikin ɗabi'un nan guda huɗu, to ka haɗa ɗaya da ɗaya sai ya zama kaman ma'i da turabi, kaga abokanan juna ne. To wannan ma'i da turabi da zamu fara yin misali a kansu yanzu shine irin abin da Hausawa suke cewa ba sawa ba hanawa. A yanda ka bar ta a haka zaka same ta. In ka ce wance zan fita, kar ki fita ko ina, ba za ta fita ba, kuma ko za ta fita sai ta sanar da kai. Amma idan ka sake kana matsayinka na nari kuma ka je ka auro wacce take da ɗaba'in ma'i, to ta ina za ku samu zaman lafiya? Magana ma ba za ta dinga ma mai kyau ba, kwalliya ma sai za ta fita. Gashi kai ya kamata ta ma a cikin gida ka ganta ka ji daɗi ka samu nishaɗantuwa. To wai ta yaya ma mata ba za su koya wa mazansu kula mata a waje ba? Kuma ta yaya maza ba za su koya wa matansu kula mata a waje ba? Duk a wannan saɓanin ɗabi'a ne ake samun matsala. Ka auro mutum da kai kawai ka bi so ne ko ka bi kyau, baka duba ya za ka zauna da ita lafiya ba, baka duba yaya mu'amalanta da kai, yaya kuma abin da zai je dawo zuwa ƙarshe ba. Kai dai kawai ka ga kyau, sai ka zo gida ka ga kyan ɗan maciji ne. Ita ba za ta yi ma kwalliya, ba za ta yi ma magana bisa tattausan murya don ka samu kwanciyar hankali da nishaɗantuwa da ita ba, sai za ta fita. To wai dan Allah in kin je waje ba za ki nuna ma adan ga mijinki da Allah ya ce hunna libasul lahun wa antum libasul lakum. Shi riga ne a gurinki, ke ma riga ne a gurin shi, ma'ana kowanne yana rufawa kowanne asiri. Amma in kina gida sai haɗa rai, sai baƙar magana, sai tsuka. Abin da ake ce ma tsuka shine tsaki. Kaji an ce tsakin ma har da wani guda uku da ake duk lokaci ɗaya, saboda dai a nuna maka kai baka isa ba. Kuma abin mamaki da za ka yi kwana 3 baka bada kuɗin cefane a gidan ba, abincin sai dai a roƙo a maƙota, amma duk ba su san wannan ba. To haka mu kuma maza muna da wasu abubuwa da mu ya kamata mu dinga gyarawa. Tun farko ya kamata ka in za ka auri mace ka san wace ɗabi'a ce da ita, kai wani ɗabi'a ne da kai, wani buriji ne da kai, ita wani buriji ne da ita. A nan ne ake baro aure. Sai ka ji ana malam wane malam wane, ka je gida ka ga wallahi in ya shigo shi da kanshi tsoron shiga gidan yake. Da ya gama abin da yake ya hango gida, to fa kwanciyar hankalinsa ta ƙare. Ya san abin da zai zo ya cire a cikin gida. To saboda haka wannan karatu karatu ne mai zurfin gaske. Akwai abubuwa da yawa da muke so mu nusar da mutane, ba lallai ta fannin addu'a kaɗai ba. Akwai abubuwa na zamantakewa irin wannan da muka ɗauko, wannan idan harafi wani ya saɓa ma wani, musamman wannan da muka fara karatu a kansa. Farkon wannan turabi, ƙarshen shi turabi, farkon wannan nari, ƙarshen shi ma'i. Ka gaya min ta yaya zaman lafiya zai gudana? Ka gaya min ta yaya abin zai faru? To amma shi da yake Allah gwanin ilimi ne, ga abin ko da kai kanka ka sani a kanka, amma in Allah ya kawo jarrabawa ta soyayya wani lokaci sai ka manta da waɗannan abubuwan, sai bayan kai abin daga baya kai ta tunani, kai ta amma fa baya hana samu. A ƙarshe wannan in da za su yi aure ma aure ne na samu, wanda in shi da ita ne ko jeji suka je gurin a cikin shekara 5 zai zama gari saboda albarka auren. To amma kuma a tsakanin zamantakewa kuma babu daɗi, ba jin daɗi, babu rufin asiri. To akwai irin waɗannan dalilan a cikin harufa wanda za mu dinga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Akwai ɗabi'an da in ka haɗa ta wallahi ko da maciji za ka zauna bai isa ya sare ka ba. Maciji dai shine wanda ko yaya yana neman inda zai sari mutum ko. Akwai ɗabi'ar da in ka haɗa ta wallahi ko maciji bai isa ya sare ka ba. To saboda haka wannan karatu ne ba na gaggawa ba, masu bibiyan mu ku ci gaba da haƙuri. Insha Allahu karatu ne wanda kowa in dai har yana bin wannan hanya da muke kawowa zai amfana, kama daga addu'arsa, kama daga cikin baƙin ciki na rayuwa, kama daga takaicin zamantakewa, kama daga rashin mutunci na 'ya'ya, kama daga dukkanin wani abu da yake kawo ɓatanci.
ko rashin mutunci ko rashin albarka na zamantakewan aure, duk muna tafa da shi a cikin waɗannan harufa namu. Dan saboda haka ku yi haƙuri ku ci gaba da sauraron mu ɗaya bayan ɗaya. Wannan saɓanin ɗabi'an da aka samu, ɗaya ya ɗauko turabi, biyun shi sai ya zama ma'i. Kaga shine wannan in ka ga mutum za ka gan shi silent. In an ce maka mafaɗaci, kai a haba, ga ina bai ma damu da magana da mutane, amma cikin zuciyarsa yana da wasu ɗabi'u masu wahala. To haka kuma wannan farkon shi ya ɗauko nari, kuma biyunsa sai ya ɗauko ma'i. Shi ma ka gaya mun ya za a iya control ɗin kanshi in ba ya san ɗabi'ar shi yana rarrabe su da kanshi, wani abu in ya zo mai yana sa haƙuri ba. Da shi da kanshi da kanshi ma zai dinga samun matsaloli. Na farko ba zai iya zama guri guda ba, na biyu ko ba zai iya yin shiru da bakin shi ba, na uku kuma zai zama mai hange-hange. To saboda haka akwai abubuwa a cikin sarƙa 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 na waɗannan sunaye za mu dinga yin su saboda ƴan uwa waɗanda suka mai da hankali kan abin su dinga samun sauƙi wurin zamantakewa. Shi malamin ka zo gurin shi, abin da ka ce ma shi zai ma. Bincika maka gani auren nan da kyau ko babu. A to ai iyaye nan ka ce a bincika maka, ba dan ma ƴan uba sun shiga harkan ba, ka san suna su ilimin shine ilimi. Na wasu ba ilimi ba ne, na wasu hauka ne, na wasu bokanci ne, na wasu tsafi ne, na wasu rashin hankali ne, amma nasu shine ilimi. Nasu kuma shine za su faɗa duniya ta ji, kowa ya bi, kuma su kaɗai ne musulmi. Saboda haka irin waɗannan abubuwan kuskure ne, mu bi a hankali. Duk abin da ya zama zai gyara mana al'ada mu ɗauko shi. Duk abin da ya zama zai tayar mana da hankali, ya ɓata mana ɗabi'a, mu yi haƙuri mu bar shi. Saboda ga ɗabi'a ne zaka je ka ɗauko matar da ba za ta iya haƙuri da ɗabi'a ka ba, ta zo ta ɓata ma gida, ta same ka da yaranka, ta sa su fi ƙarfinka, saboda kana ji kana gani tana abu ba za ka iya mata magana ba. ‘Ya'yanka su zo su ma tunda sun ga matarka tana yi, uwarsu su ma dole su dinga yi, ko bayan da ka iya, kai ka jawo da kanka. Mu daina biye wa Yahudu da Nasara, a nan duniya za mu basu, ko mun je lahira da su babu wani wanda zai iya ƙwatar kanshi a gaban Allah, kowa ta kansa yake. Saboda haka abin da ya daidai da tsafta da suke yi, iya magana, yarensu, duk abin da ya ma daidai ka ɗauka, abin da ya saba wa tafiyan manzon Allah ka ƙyale shi. Ɗan uwana sai ka huta, kowa sai ya huta. Abin da ya kawo mu wannan wahalar da muke ciki yau kenan, alhamdulillah, insha Allah.